Sunana Mala Aktar, shekara ta 14 da haihuwa. Na yi aure shekara 2.5 da suka gabata. Lokacin da nake shekara 12 kuma a makaranta, ina soyayya da wani yaro, ina ƙaunar shi sosai kuma mun yi aure. Iyayena ba su so hakan ba. Ina zaune ne a Argunguwan ƙauyen BNP Bazar. Sunan mijina Ronnie. A da yana ƙaunata sosai, amma bayan mun yi aure ya fara wulaƙanta ni. Kwanaki 2 da suka gabata ya zazzage ni, ya min duka. Yana cin zarafina. Idan har bai aiki a kowace rana ba, yana da wahala mu iya ɗaukan laluran iyalinmu. Kwana 5 ko ma kwana 2 ba aiki da wuya. Misali, a wannan lokacin zafi ba zai iya yin ciniki ba. Lokacin ruwan sama kuma akwai wahalan yin kasuwanci. Daga nan sai 'yan sanda suka bayyana suka samu gaba mu tashi. Akwai wasu lokuta da ma ba mu da abin da za mu ci. Bayan 'yan kwanaki da suka gabata, sakamakon yajin aiki, sai shagon ya zauna a rufe. Abin da muke da shi kawai na ci shine wake da dankali. Abu ne mai wahala, amma haka al'amuran suke. Hakan ma yana da wahala mijina ya tsaya a cikin zafi ya siyar da abubuwa. Har ila yau ma yana da wuya ga ɗana. Saboda ma ba ma cin abinci akai-akai, kusan kowane lokaci muna cikin rashin ƙarfin jiki da kuma samun jiri. Komai yana ciwo. Wani lokaci ina jin kamar ina buƙatar in zauna, amma da na tashi sai in ji kamar zan suma. Ina fama da rashin ƙarfin jiki sosai kuma bani da lafiya. Ina ta da na sani a wannan auren. Wataƙila da na yi aure daga baya ne, mai yiwuwa da lafiyar jikina ba haka ba. Yin aure na babban kuskure ne. Ina son yi wani abu a nan gaba. Ina so in tsaya a kan kafafuna biyu. Yaro na har yanzu ɗan ƙarami ne, ina so in girmar da shi. Ba na son wasu su yi irin wannan kuskuren da na yi.